Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Hali Jari, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. In masu sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji Ya Ahmad, na amince zan faɗa maka tarihi na da labarin rayuwata, amma ka yi haƙuri, ba wai yanzu ba, da sauran lokaci. Na yi ma alƙawarin nan ba da jimawa ba zan sanar da kai. Da duk tunanin Yaya Mansur ya dace na fara faɗawa labarina a matsayin na mutum da ya fara kawo ni, bai ƙyamace ni ba, bai san ko ni wacece ba, amma tunda kai ka faɗa kafi matsuwa da son jin amince ka kaɗai zan sanarwa. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel, masoya, sai kun ji mu. Duk da rashin ya soma ɓaci da jin da take yi masa, sai ya kanne ma bai nuna damuwarsa ba, da yake ya san shi ya riga ya nuna mata zaƙewarsa a fili. A yanzu dai bashi da zaɓin illa yayi ta binta da yadda take so. Idan har ta gama ja mai ran zata faɗa tarihin nata, shikenan. Don ya lura Fatima tana da wayo, zai yi wuya a tursasa ta ta faɗi abin da bata yi niyya ba, don tun zuwanta gidansa yake ta yi mata ƴan dabaru da hidimomi na bugawa cikin akan ta faɗa masa maƙasudin abin da ya raba ta da gida iyayenta, amma ta ƙi. Don haka ganin yanzu ya shawo kanta har ta amince zata faɗa mai tarihin na ɗaya, sai ya haƙura zai saka mata lokaci har zuwa ranar da tayi niyya ƙarshe ta faɗa. Yasa tunda ta fara furta duk tsaye wata rana zata faɗa masa. Ya kalle ta cike da rashin damuwa yace, "Zuwa wani lokaci kike ganin zaki sanar da ni labarin?" A tunaninta zata zaɓi wata rana, tunda dai kanta amince zata bayyana mishi sirrinta, amma sai tace, "Ka daɗa haƙuri, idan lokaci yayi zan sanar da kai." Yace, "Ba komai, Allah ya kaimu lokacin." Amma a zuciyarsa yayi Allah wadai da wannan halin tata ta zurfafa cikin zurfin ciki, sai da yana sa ran yadda akayi akwai wani abu mai girma a cikin labarin nata, shiyasa take kasa faɗawa, ko in ba haka ba taya za ayi ta tuntuɓar kanta da abu take faɗa. Ya nisa kansa ya lulluɓe shi dai kenan. "Fatima, let's go, ya kamata mu tafi, yamma tayi." Ita ta fara miƙewa kana ya bi bayan ta suka shiga. Ita ta fara miƙewa kana ya bi bayan ta suka shiga mota suka tafi. Akan hanya ya bi ta wani supermarket ya siyayya fal. Kafin su ƙarasa gida magariba ta kawo jiki. Sun isa gida ta buɗe mota ta shiga gida. A falo ta tadda Hajiya tuni ta dawo har tayi baƙuwa. Ta durƙusa ƙasa ta gaida Hajiya Turai ce ƴar mahaifiyar su Mansur Umma kuma uwar Hajiya Ramlatu. Ta amsa gaisuwar ta a daƙile. Fatima ta tsaya yi wa Hajiya sannu da dawowa, ta wuce wata ɗaki kafin ta ƙarasa. Ahmad ya biyo ta da manyan ledoji cike da kayan ciye-ciye masu tsada. Ya gaishe da Hajiya Turai a gurin, sannan ya tafi masallaci. Hajiya Turai ta kalli da ta ce, "Ina wannan ita ce yarinyar da kuka tsinkewa Mansur yake ya kaɗe?" Hajiya ta gyaɗa kai cikin rashin jin daɗi yadda ta yi tambayar Hajiya. Hajiya Turai ta taɓa baki, cewa zaki Ahmad da kika tsinto wa budurwa, don da tun Ramla take min ƙorafin zancen, amma ban kama ba sai yanzu da idona ya nuna min lallai akwai kuwa. Yau na ga dahir, ashe dan yayanki kika ajiye ta shiyasa kika hana su neman aure a cikin ƴaƴan dangi. Hajiya cikin rashin fahimta tace, "Wallahi ko ɗaya babu wani abu tsakanin Ahmed da Fatima, dai don wannan sai da kika gani yayi mata ne." Hajiya Rahima tace, "Wallahi ko ɗaya babu komai tsakanin Fatima Ahmed da Fati, ina dai wannan sai da kika gani yayi mata ne, kowa ma yayi mata yake yi. Wannan yarinyar da kike gani mutum kirki ce wallahi, halinta ne yasa shi mata ƙauna ga gun mutane, amma daga yau kar ki sake zargina da hana yara su nemi aure a dangi. Ni babu ruwana, nima da za su nemi aure a murna zan yi, duk da na matsa su yi aure kuma da bana son su nemi aure a cikin dangi da bari yayansu ya nemi ƴar Hajiya Ramatu ba." Buɗe bakin Hajiya Turai sai cewa ta, "Ai mun gane yanzu ma ba auren ta kuke son yi ba, shi yasa kuke zuga shi akan ya janye don mu bar zuba mu ga wata alama ta auren Mansur da Zubaida ba, tunda ko zancen baya son zuwa." Hajiya tace, "Ni ban hana yin aure ba, in Allah ya matarsa ce ko ban je zancen ba za a yi aure, amma daga yau kar ku sake min mummunar fassara, domin ni ma auren nake son na ga yayi sun yi." Hajiya Turai ta ƙara harzuƙa da ce, "Eh, dama kina son su yi aure, amma mana ai ba ƴaƴanmu kike son su aura ba, kin fi son su auri matan marasa galihu, shi yasa kintso yarinyar kika tsomo cikin daula tayi shar kamar.
Balarabiya don ki liƙawa ɗaya daga cikin su in abinda nace Allah ne mu riƙe 'ya'yan mu mana, tunda baki da ɗiya mace, ko ki shawarce mu su zo su auri 'ya'yan, tunda akwai 'ya'ya mata a dangi birjik. Duk da an yi haɗin zumunci, amma duk da Hajiya ta ji haushin maganar Hajiya Turai, sun ɓata mata rai sosai, amma sai ta kanna ta ɓoye damuwar ta ce, "Haba Hajiya, don Allah ki daina irin wannan maganganun, ai sai mu zubar da miki da mutunci a idon yaran nan, kuma 'ya'yan naki ma ai za su ji daɗi idan suka ji irin abin da kike faɗa. Daga yanzu in kin zo gidan nan babu ruwanki da yarinya, tunda ba a kanki take ba." A fusace Hajiya Turai ta ce, "Na faɗa don Allah ya sa su ji daɗi, ita kuma yarinyar ta hana ki zuwa ko kuma ina ji haushi daga yau ta bar gidan." Ta ci gaba da sababinta har ta gaji ta tafi. Hajiya dai ta yi shiru bata kula ta ba, inda ta so ta riga ta saba da halin dangin mijinta tun yana da rai take shan yanzu ya mutu ma ba su ƙyale ta ba, tunda 'ya'ya maza sun taso suka ta wulaƙanci sai su riƙe musu 'ya'yansu, shine yanzu Fatima a gidan za su dira mata da masifa, duk ba wani abu suke sawa su kwaɗayi ba, duk dukiyar da suka 'ya'yan nasu na da ita. Hajiya kam tana mamakin kwaɗayi irin na dangin mijinta, tunda ƙuruciya take shan gwagwarmaya gashi har girma ya zo ba su daina nuna mata sadu ba. Wannan ƙiyayya ta su Hajiya Turai ta fara isa ne, domin yanzu kam ya dace a ce sun rangwamta mata ko don arzikin 'ya'yanta da suke ci. Nan take ta ji auren Mansur da Zubaida ya fice mata a rai, tunda su Hajiya Ramlatu ba su da mutunci. A nan ta yi watsi da maganar Hajiya Turai, ta tashi don ba da farilla. Ranar wata Lahadi da safe, misalin ƙarfe 9:30 na safe, Mansur ya shiga falon Hajiya, suka gaisa, ya zauna suna tattaunawa da mahaifiyarsa, don bai ga Fatima ba sai da yayi zaton ko tana kicin. Ya san idan tana ɗaki da Turai ta gaida shi, don kullum ya shiga falon ita ta fara gaishe da shi. Yace, "Hajiya, wai ina Fati ne? Tunda na shigo ban yi motsin ta ba, ko tana kicin?" Hajiya tace, "Tana ɗakin, sallah walaha take, ka san Fatima da son ibada, kullum bata wuce ta." Yayi ɗan murmushi kana ya ce, "Da kyau, haka ake son mumini ya kasance. Muminin ƙwarai ya kasance kullum cikin ibada." Hajiya tace, "Ai fatan Fatima kam akwai ƙoƙarin yin ibada, da alamar iyayenta sun mata kyakkyawar tarbiyya, ga kakanta nan babu ruwanta, kullum shiru-shiru da ita, yarinya mai karamci da kunya." Bata rufe baki Fatima ta fito ta ɗakin ta, hannunta riƙe da carbi sallah, ta miƙa wa Hajiya sallama sallah da carbi tana faɗin, "Hajiya, ki tashi ki sallah kar rana tayi." Sannan ta rusuna ta gaida Mansur tana tambayar ko a kawo masa breakfast. Cikin barkwanci ya ce, "Da fatan an samar min cikin addu'a." Hajiya ta tace, "Yi masa addu'a mana, ta yaya za a yi sallah ba tare da yi wa yayanta addu'a ba?" Yayi murmushi ya ce, "Je ki kawo min breakfast ɗin." Ta buƙaci dame-dame zaka kawo. Yace, "Ban san abubuwan da kuka girka ba da ke dai, je kawai ki kawo min abin da ya samu." Fatima ta yi duban Hajiya tana yar dariya, "Ki je shi ko Hajiya, sai na kawo muku ya sha aya ya bar ni da sauran." Tace, "Rabu da su kawai, ki kawo mai ruwan bunu da filan, in ya so da wani abun ya je kicin ɗin da kanshi ya ɗiba." Fatima ta riƙe haɓa, ya za a yi babban yaya ya je kicin da kansa? Bari dai na kawo mishi sai ya zaɓi abin da yake so, ta faɗa tana kallon Hajiya. Mansur ya kalle su yana dariya, "In dai irin jerin karin kumallo, idan kun gama shawarar sai a kawo min, bani da zaɓin." Hajiya tace, "Bana son dinga wahalar min da ɗiya, shiyasa nace ta kawo shayi da plantain, na san baka fiye cin soye-soye da akayi da safe ba." Fatima ta katse su, "Shikenan Hajiya, bari in shirya masa kunun gyaɗa ce, Allah ya sa zai sha, kin san halin mutumin naki." Ta miƙe ta nufa dai ko don yin sallah walaha. Fatima ta juya ta kalli Mansur, shi shayin za a kawo ko kuma a dama kunun gyaɗa? Ya ce, "Je ki kawo min shayin kaɗan, sai ki dama min kunun gyaɗa, tunda yau ina gida, ga kuma gyaɗa ko tsamiya nake marmari, da fatan kin iya." Ta ɗan yi murmushi, "Na iya mana kunun tsamiya da kanshi rana a nan ne bari." Ya ce, "Amma kin kyauta, domin kunun rana yayi daɗi ƙwarai. Yau ma kina son kamar sa mai ɗanɗanon kayan ƙamshi, amma super kaɗan zaki sa." Ta tashi ta nufi kicin tana murmushi. Ya bita da kallo domin faranta fara ta burge shi take da duk ma'abocin sutura ce, amma kuma nata cikin fara'a take yi, fara'a irin ta masu hankali, ba irin masu rawar kai ba, domin na.
Nasa cikin nutsuwa take aiwatar. Haƙiƙa Fatima ta burge, sai dai kuma tausayinta yafi komai yawa a zuciyarsa. Yana burin ganin mata rayuwa ya kawo farin ciki cikin rayuwa, sai dai shi kansa ya san duk abinda zai mata ba zai iya goge mata dabon da ke cikin zuciya na rashin iyayenta ba. Zai dai taimaka ta da iya bakin ƙoƙarin, amma ba zai iya nemo mata iyayenta na ainihi ba, sai dai ya ƙudurce a ransa sai yayi mata taimakon da ba zai taɓa gogewa a tarihin rayuwarta ba. Yayi niyyar maida ta makaranta ta samu wadataccen ilimin da zai ware mata maƙudan kuɗaɗe domin hidimar makarantar ta. Ya san idan ya bawa Fatima ilimi, tamkar ya bata komai na rayuwa ne. In dai aka ɗau tsawon lokaci ba su bayyana ba, haƙiƙa zai maida makaranta ta cigaba da karatun tuna yarinyar tana kyawu zai tsaya mata tayi da ke in dai ta kama to waje zai fidda ita don ganin ya gani rayuwarta da ilimi, tunda dai takardunta sun yi kyau. Ba inda ba zai bata gurbin karatu ba. Fatima ta katse mai tunani, ya ɗaga kai ya ganta tana jera breakfast a gaban sannan ta koma ɗaki, sai da ta daidaici ya gama ta fito da har ya kammala yana zaune yana karatun jarida. Left ɗin ɗebe kayan ta maida kicin, ta dawo ta fara tsaftace falon. Ta gama share ko ina ta goge, yana lura da ita yadda take nutsatsiya take aiwatar da ayyukan nata a natse. Yana kallon ta har ta gama, ta ɗauko wani haɗaɗɗen turaren ƙamshi ta kunna a sannan ta bara falon ta tafi ɗakin ta kwanta. Shi bai jima ba ya bar falon, yini guda bai sake leƙa falon Hajiya ba. Abincin sa na rana ma sashen sa ya ci. Sai da yamma ya sake shigowa sashen Hajiya a shirye tsaf cikin shirin fita, bai tada Hajiya a falon ba, ya hango can jarida a hannunta. Ita ma shirye take tayi kwalliya cikin wani lace milk colour da adon fulawa brown. Yana ƙarasowa cikin falon Fatima ta rusuna ta gaishe shi, ya ce, "Ban ga Hajiya ba, ko tana ciki ne?" "Eh, tana ɗaki tana ɗan kwanta bacci." Ya kalle ta da sauri, "Wani irin bacci irin wannan lokaci? Ce dai lafiya." Tace, "Lafiya ƙalau, ta ɗan kwanta ne zata huta, da yake ɗazu tayi baƙi bata samu baccin rana ba." Ya gyaɗa kai cike da gamsuwa, "Shikenan, idan ta tashi kice na shiga in yi mata barka da yammaci, na tadda tana bacci." Fatima ta ɗan yi murmushi sannan tace, "Zan faɗa mata." Har ya juya yana shirin fita aka buga masa waya, ya fidda wayar ya kara a kunne a kufale yake amsa wayar. Taji yana cewa, "Haba Gwaggo, tunda nace zan zo ai bazan ƙi zuwa ba, gani nan tahowa." Ya kashe wayar ya tare da jan wani dogon tsaki. Ya juya ga Fatima wadda karatun jaridar ta ya ɗauki hankali har bata fatan abinda zai katse mata abinda take so. "Amma Fati, ko zaki yi min rakiya? Yanzun nan za mu je mu dawo." Sai dai tayi ɗan jim kafin tace, "To bari na ɗauko mayafi na." Ta shiga ɗauko mayafi da takalmi da jaka, ta ɗan daɗa gyara fuskar ta, madubi ta fito ta same shi. A falo ta tadda shi kuma Hajiya tana bacci. "Bari na shaidawa su Laraba za mu fita tare." Ya gyaɗa kai ya ce, "To ki same ni a mota." Ya nufi wajen, ita kuma ta zarce kicin don ta shaida su Laraba. Ta isar da shi kicin, mota ta shiga, sai da ya tada mota suka fara tafiya ya ce, "Baki tambaye ni inda za mu ba." Cikin murmushi tace, "A'a, ba sai na tambaye ka ba tunda daman rakiya ce zan yi maka." Yace, "Ƙwarai, amma to rakiya ce yana da kyau ki tambaye ni inda zaki raka ni." Cikin jin kunya tace, "To inda za mu?" Yace, "Zamu je gidan su Gwaggo Ramatu." Gabanta ya faɗi saboda ta san duk ƴan gidan sun tsane ta, kuma babu yadda za a yi ta daina zuwa, tunda duk zuwan da Mansur zai sai ya ce ta shirya su je. Duk da Gwaggo Ramatu bata aibata ta a gabanta, amma Zubaida tana yi mata kallon banza, tana binta da harara. Don haka ita ba dole ba ita bata ƙaunar zuwa gidan, don dai kawai baza ta iya yi masa musu ba. Shi yasa ya haƙura ta yi musu shiru suka isa gida. Sun daɗe Gwaggo Rahama tana da Rahama da Hajiya Turai a falo suna jiran isowarsa. Suna ganin shi tare da Fatima ransu ya ɓaci, amma ba su ce komai ba. Bayan sun gama gaisawa, Hajiya Turai ta dubi Zubaida da ke can gefe, tun shigowarsu bata ɗaga kai bare ta rubuce-rubucen cikin laptop, tace, "Zubaida, ko zaki ɗan ba mu waje ko da wani yarinyar ku tafi ɗakin ki, za mu yi magana." Zubaida bata ce komai ba, ta rufe kwamfutar ta tashi ta fita, ko kallon Fati bata yi ba. Fatima bayan fitar su ta fara tattaunawa don ba su gaya masa dalilin kiran ba, sai ga Alhaji Haruna da Hajiya Ya'u, ƙanin mahaifin Mansur kuma ƙanin su Hajiya Ramatu. Nan take Mansur ya fahimci taron da aka shirya masa musamman a kansa. Sun zauna ne gaggaisa, Alhaji Ya'u ya ce.
Alhaji Ya'u ya gyara murya sannan ya ce, "Mansur, muna son ka bamu hankalinka gaba ɗaya, ko ka san da dukkan mu nan mun haɗu ne domin ka, domin mun gaji da zuba muku ido da kai da 'yan uwanka kan batun aure. A yanzu muna ji shiru babu wani bayani akan mun ɗauke muku. Mun zuba maka ido, mun ga baka lokaci, amma har yanzu shiru muke ji ba wata gamsasshiyar amsa. To bamu sani ba ko shirun zamu ta gani." Mansur yayi ta numfashi, "To kawu, in an ce yarinyar karatu take, ai za a iya yin aure da ta ƙarasa a gidanka, don kai muke jira, shiyasa ba a saka rana ba. Da tun farko ba ka bada goyon baya, ai da tuni ta tsufa a gidanka. Shekaru 3 kenan ma ana abu ɗaya, amma ko zancen ba ta taɓa ganin ka zo wurin Zubaida ba." Hajiya Turai ta karɓa, ina fa zai kira su yi zance tunda sun ajiye budurwa a gida suna son auren ta, sai kashe mata kuɗi suke, tunda an ɗaure gindi sun ƙi yin uwansu. To ba bari in bare in banda haka meye aibin mu don mun ɗauki Zubaida mun baka har zaka tsaya kuna yi mana hanya hanya, alhalin yarinya ba mijinta ta rasa ba, tana da manemanta. Don mu ƙarfafa zumunci yasa muka yi yakice muka baka, amma shine kake neman ka watsa mana ƙasa a ido. Tunda muka ce maka baka kai baka ce mana kana so ba kuma baka so ba. Alhaji Ya'u ya katse ta yayin da ya numfasa, "Jin nake Mansur, ba za mu ta zuba maka ido zama ba aure ba, alhalin kana da babba a gida. Idan ba ka ajiye iyali ba, daman 'yan uwanka za su yi koyi su ga har yanzu baka yi aure ba, suma suka yi biris da maganar aure, babu mai niyya, so kuke sai kun zama tuzurai. Kuma ba abin mamaki da tana kallon ku bata matsa muku ba. To idan ta zuba muku ido mu ba mu yi shiru muka ƙyale ku ba, tunda mu muka haife ku ba ku kuka haife mu ba. Daga yau mun yanke shawarar ɗaura aurenka da Zubaida sati 2 masu zuwa, babu ruwan mu da yardarka ko rashin duk wani batun bata so. Sanin kanka ne Zubaida ƙanwa ce ta jini, in kuma zaka iya ƙin jininka idan an ɗaura auren sai ka koro mana ita. Kana jina da kyau? Kayi shiru ko baka amince ba?" Mansur ya ɗaga kai cike da takaici ya ce, "Ko kaɗan kawu, tsakanin mu batun jayayya, ka fi ƙarfin ku yanke hukunci a kaina na ce ba haka ba. Kuna iya zartar da duk abin da kuke ga dama akan mu ni da 'yan uwana." Alhaji Haruna ya sa baki. "Yauwa, to ka kyautata, Allah ya maka albarka." Alhaji Haruna ya saka baki. "Yauwa, to ka kyauta, Allah ya maka albarka, Ubangiji ya jiƙan mahaifinka. Tuntuni muke tunani muke yi ko ba za ka amince da ɗaurin auren a cikin sati 2 ba." Mansur ya ce, "Ba wani abu, kuna iya ɗaurawa, sai dai ina neman alfarma ɗaura auren kawai, amma kada a yi biki sai nan da watanni 3, kafin nan na gama shirye-shiryen da zan yi." Alhaji Haruna ya ce, "Tunda dai ka yarda da ɗaurin auren, ba wani abu ba ne, duk lokacin da ka shirya sai a yi bikin. Mu dai buƙatar mu da ƙarfafa zumunci tsakanina. Idan kuna gama maganar aurenka sai kuma mu hau kan 'yan uwanka, domin dukkaninsu aure muke son ku yi. Na samu labarin babu wanda ya fara neman aure a cikinsu, don haka su ma za su ba su shawara su duba cikin dangi su zaɓi 'yan mata." A cikin hanzari Mansur ya tari numfashinsa, "Kawai sai dai a rabu da su, duk wanda ya ce ba su fara nema ƙarya yake, dukkansu suna neman aure." Hajiya Turai ta yi ƙarfi tace, "To Haruna, sai kayi magana akan yarinyar da cikin gida da kafe ta da mota, shikenan suka kwaso ta suka kawo ta ajiye su, ba su nemi iyayenta ba kuma ba su ta faɗa inda danginta suke ba." Alhaji Haruna ya ce, "To kai Mansur, zaman me kake a gaban ku tunda tsawon lokaci babu neman 'yan uwanta?" Mansur cikin nutsuwa ya ce, "Kawu, abinda yake faruwa shine nayi bincike akan yarinyar, na gano marainiya ce, iyayenta duk sun rasu, kuma kafin rasuwarsu sun tsaya mata tayi karatu a makaranta mai tsada sosai, sai dai ban yi rasuwar cikin danginta an rasa mai tallafa mata ta cigaba da karatu. Gashi yarinyar tana da ƙwaƙwalwa sosai, amma saboda raunin zumunci basira ta nema ta tafi a wofi. Saboda haka muka ɗauke ta muka kawo ta gaban hajiyar mu domin mu tallafa mata tayi karatu mai zurfi domin amfanin ɗimbin al'umma." Hajiya Turai ta tar hargitsinsa, "Kai Mansur, bama son ƙarya, in ce a ce cewa akai ba a san inda iyayenta ko 'yan uwanta suke ba." Alhaji Haruna ya ce, "Kai Mansur, meye gaskiyar magana? Saboda ku taimaka mata tayi karatu ku ta ajiye ta, ko kuwa wani ne yake son aurenta a cikin ku ya ce Ƙwarai muna riƙe ta ne don mu taimaka mata, sannan ta yarda akwai mai son ta, shi yasa ka ji na ce 'yan uwana sun fara neman aure. Hajiya Turai tsagal tace gaskiya ba zai yiwu mu haɗa da 'yar ƙabila ba domin yarinyar ba Bahaushiya bace kuma Hajiya Turai ta faɗa gaskiya ne, ba'a san asalin ta ba kawai dai Mansur ya gyara zance ne. Alhaji Ya'u ya ce to in dai haka ne gaskiya ba zai yiwu mu yarda su aura mara usuli ba, sai dai su nemi 'yar usuli. Alhaji Haruna ya ce in dai za su kai mu wurin waliyinta wannan ba wata matsala bace, kuma ke Hajiya Ramlatu ke kike maganar yara ƙabila ce, ai ba abu ba ne ba don wani cikin 'ya'yanki ya auri ƙabila tunda dai musulma ce. Ɗorawa sai dai in nemi alfarma auren kawai, amma kada ayi bikin. Hajiya Turai tace ba za mu taɓa yarda da wannan haɗin ba, sai dai zai yiwu ba mu ɗan auren mu zumunci muke so su yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.